علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu a yau maraicin Litinin 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da 13 ga watan Jun na shekara ta 2016. Muna cikin Suratul Isra, wasiyoyin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya soma da tsayar da tauhidi da barin shirka. Mun gangaro a cikin wasiyoyin Ubangiji da suka fara daga aya ta 23, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, inda Allah ta'ala ya yi hani ga shirka, ya yi umarni da ɗa'ar iyaye da faɗa musu magana mai taushi, ya zo maganar sada zumunta da kyautata ma makusanta, ya yi hani ga almubazzaranci, sannan ya ce kada a yi matsolanci, kada a yi rowa, ya yi hani ga kisan 'ya'ya saboda tsoron talauci, ya ce kada mu kusanci zina, kada mu yi kisan kai in ba bisa hujja ta shari'a ba, sannan ya ce marayu mu riƙe dukiyarsu a matsayin amana, kada mu ci, kada mu yi almubazzaranci da ita. Ya ce mu tsare, mu gyara mudu da ma'auni a wajen harkan kasuwanci, kada mu bibi abin da ba mu sani ba, domin ji da gani da zuciya dukkan su abin tambaya ne. Mun zo ƙarshe ƙarshen wasu yoyin, sai lokaci mana halinsa muka dakata. Za mu tashi daga kan aya ta 38 zuwa inda Allah maɗaukin sarki ya nufa. Wala tamshi fil ardi maraha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Wala tamshi fil ardi maraha, wannan ita ce wasiya ta 10 kuma ta ƙarshe a cikin wannan sura. Allah ya ce kada ka yi tafiya cikin ƙasa marahan, wato kana mai girman kai, kana ɗiga, kana tinƙaho, mutakabbiran alal haqqi. Yace innaka lan takhriqa al arda, duk girman kanka baka iya fasa ƙasa, kana taka ƙasa kana ɗiga, to ba za ka iya fasa ƙasar ba. Walan tablugha al jibala tula, kuma duk hura hancinka baka cimma duwatsu.
Ma'ana kana nan da inda Allah ya aje ka baka wucewa, to me na girman kai? Kullu zalika, duk waɗannan wasiyoyi da Allah ya yi mana, kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Mummunan abin da suka kunsa abin kyama ne a wurin Allah. Kaga da Allah ya ce kada mu yi shirka, shirka abin kyama ne a gurin Allah. Da Allah ya ce kada mu gaya ma iyayenmu magana da bata dace ba, wannan abin kyama ne a wurin Allah. Da Allah ya ce kada mu yi almubazzaranci, almubazzaranci abin kyama ne a gurin Allah. Haka kisan 'ya'ya, haka wato tauye mudu da ma'auni, haka cin dukiyar maraya, haka kisan kai, haka bibiyar abin da ba mu da ilimi a kansa, mu yaɗa jita-jita da bata dace ba, da duk sauran wasu da Allah ta'ala ya kana sayi'uhu inda rabbika makruha. Duk munanan abin da waɗannan wasu suka kunsa, to ababe ne da Allah ta'ala yake kyamar su. Zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Wannan yana cikin abin da ubangijin kai maka wahayinsa na hikima, na makarimul akhlaq, na ɗabi'un ƙwarai. Wala taj'al ma Allah ilahan akhar. Kada ka sanya wani Ubangiji tare da Allah, fatulqa fi jahannama maluman madhura. Idan kai shirka ka hada wani da Allah wajen ibada, to za mu jefa ka, za a jefa ka cikin wutar jahannama maluman, kana abin zargi, madhuran, kana wanda aka nisantar daga rahmar Allah. Allah ya zarge ka, mala'iku da mutane sun ɗire maka albarka. Muna iya lura wannan wasiyoyi sun fara da hani ga shirka kuma sun kare ga hani da shirka, don ka fahimci cewa duk abin da za ka yi duniya to shirka tana gaba da shi in dai wajen muni ne. Kuma ba abin da za ka yi ka nisanci rahamar Allah kamar shirka. Duk lokacin da ya zama Ubangiji ba shi kaɗai ne abin bautar ka ba, ba shi kaɗai ne kake karɓar umarni gare shi ba, ba shi kaɗai ne madogararka ba, to duk wani bala'in duniya ya ƙare gare ka. Shi yasa wanda ya cimma wannan matsayin, shaidan zai hita batun shi. Shaidan ba ruwansa da mai shirka, ya riga ya gama da shi. Idan kana shirka, shaidan na iya sa ka gina masallaci, shaidan na iya sa ka zo hajji da umra, shaidan na iya sa ka yi sadaka, shaidan na iya sa ka yi karatun Qur'ani. Don me? Don ya san kana gini ne bisa ruwa. Inda za ka je ka gurwana gaban boka, ka ɗauki sa'a, ka nemi izini, ka nemi bayanin me zai faru gobe, menene fate ɗina, wannan labari da nake ciki me ƙarshen sa. To duk aikin alheri shaidan ma na iya taimakon ka kai shi don ka ɓata kuɗinka gaban za, saboda ya san Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka wajibi ne duk abin da muke yi mu tabbatar da mun nisanci shirka, ya zama tauhidin mu ya tsayu, shine foundation da gina ayyuka. Allah kai mana kariya. Afa asfakum rabbukum.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Afa asfakum rabbukum bil banin, ya ku mushrikai masu cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Afa asfakum rabbukum bil banin, Allah ya zaɓe ku ne ya baku masu daraja, ya baku ‘ya'ya maza. Wattakhadha min al mala'ikati inasa, shi kuma sai zaɓe mata su zama ‘ya'yansa. Ya aka wannan rabo? Kun san maza sun fi mata, kuma kun fi son ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. In ma aka haifa muku ‘ya'ya mata, bakin ciki kuke yi. Sannan ku ce da Allah ya tashi rabo sai ɗaukan makansa mata ya baku maza. Innakum lataquluna qawlan azima, haƙiƙa kuna faɗin magana mai girma, wadda kamar yadda ɗaya ayar ta ce, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Babban magana ce ka ce Allah yana da, kamar yadda kiristoci ke cewa ko yadda mushrikai ke cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne. Allah ya girma daga ya zai ya riƙi mata bale 'ya'ya. Haifuwa na ƙasa ce, cikinka ake ragi ana hidda 'ya'ya. To Allah ya fi ƙarfin haka ne. Sai Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna, tsiri kaɗan sama ta tsatsage saboda girman wannan magana da muninta. Watan shaqqul ardu, da kaɗan ƙasa duk ta faffashe ta tsatsage ta tattarɗe saboda jin tsoron nauyin wannan magana. Wata khirul jibalu hadda, abu kaɗan ya rage duwatsu duk su rikice su hargitse saboda wannan magana babba ce. Kenan sauran halittun Allah sun fi mu sanin girman Allah. Shi yasa da Allah ya ce zai ɗora musu amana suka ce a'a wallahi ba mu iyawa, a bar mu haka nan ba rabo ba yabo ba fallasa.
Ba aljanna ba wuta. Duwatsu ba su shiga wuta, ba su shiga aljanna. Sama ba ta shiga wuta, ba ta shiga aljanna. Saboda an ba su zaɓi, sun ce su ba su so, suna gudun su shiga su halaka. To sai ɗan adam ya ce ni ina iya a kawo, a kawo, a kawo, a kawo. Ya ce ma akwai ƙari bisa ga wannan babu komai. Innahu kana zaluman jahula, mai yawan zalunta kansa, mai yawan jahilta abin da ke amfaninsa. Walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Allah ya ce mun yi tasrifi a cikin wannan Qur'ani, mun jujjuya bayanai. Wani lokaci mu kawo ayoyi masu tsawo, wani lokaci mu zo da gajejjeru, wani lokaci mu buga misalai, wani lokaci mu ba da tarihi, wani lokaci mu yi wa'azi, wani lokaci mu faɗi aljanna, wani lokaci mu faɗi wuta. Liyadhakkaru, sun dai muke so a su faɗaka. Shi sa kullum ana karanta Qur'ani baka fita daga cikin wa'azi. Amma Allah yana yin wa'azin da uslubi daban-daban, yayi wannan, yayi wannan. Wani lokaci a kwaɗaitar da kai ka ji kamar ma aljanna mutuwa ɗaya ta rage maka. Wani lokaci a tsoratar da kai hankalinka ya tashi. Abinda an maqsudi li yazakkaru, don su wa'aztu. Amma fa wa ma yaziduhum illa nufura. Duk wa aljannan da Qur'ani ke yi bai ƙara maka kafirai komai in banda ƙara gudu, ƙara nisa. Kamar mahaukaciyar tunkiya ne, kana ƙara tsawata ta tana ƙara gudu, tana ƙara nisa. Law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Manzo Allah ka gaya masu, law kana ma'ahu aliha, da Ubangiji na da wasu iyayen giji tare da shi, abokan tarayya, kama ya kulu da kamar yadda su suke faɗa, idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, da duk sauran abokan tarayya sun nemi hanya wadda za ta kai su ga kusanci da ubangijin al'arshi. Domin duk abin da kuke bauta nan ƙasa yake, Ubangiji ne kaɗai mai al'arshi. To inda su ma matsayin iyayen giji suke, to da ƙanana ne waɗanda dole su ma su nemi bautar Ubangiji na sama, wanda shine mai al'arshi. To don me da za ku bare sa ku dawo gare su? Wasu malamai ba haka suka fassara ayar ba, suka ce idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, inda akwai wasu iyayen giji ba Allah ba, da sun yi ƙoƙarin hanyar da za su samu su yi faɗa da Ubangiji mai al'arshi. Su ce saman nan yadda kai ta ba haka muke buƙatar ta ba. Ya za ka yi rana da rana da wuni, wuni da dare ya zama suna sassaɓawa, kawai a bar shi dare sak, mutane su ta bacci, ba su cin abinci, ba su neman abinci. Ko kuma ka bari kawai mu saki haske, mu duhun nan ba mu ga amfaninsa ba. Don me wata zai faro ɗan kaɗan yana girma har ya yi haske sosai, kuma ka bari ya koma dallasha? Kawai a bari wata ɗan 14 ne juddadin babu canzawa. Don me wani gari zai zan da zafi kamar Maiduguri da Sokoto, wani gari ya yi ta sanyi kamar Jos? Duk ka bari duniya ta sanyi gaba ɗaya. Don me zaka ce wani sarki wani talaka? Mu muna son kowa ya zama sarki, kowa ya hau karaga ya yi kwanci. Duniya na tafiya haka. Inda sun yi jayayya da Allah, to wani zai yi rinjaye. Idan Allah ya rinjaye su, ya tabbatar da ba komai ba ne su, ƙarya ne, ba iyayen giji ba ne. In suka rinjaye shi, to kuma ra'ayoyinsu za su sassaɓa, saboda haka za su yi ta rikici tsakanin junansu. Kaga dai duk wannan ya nuna wato aikin mai hankali shine ya yarda da ubangijin bauta guda ɗaya ne, duk wanda ba shi ba bawa ne, sai ya zauna lafiya. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbatar ma Allah, ya kuɓuta, ya ɗaukaka, amma ya ƙulo daga abin da suke faɗa, uluwan kabira, ɗaukaka wadda an mai girma. Ko kusa Allah bai yi kama da abin da suke faɗa ba, kuma abin da suke faɗa game da shi bai dace da shi ba. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu, sammai bakwai da ƙasar da kuke rayuwa a kanta Duk suna tasbihi, suna tsarkake Allah. Wa man fihinna, duk wanda a cikin su yana tasbihi. Kai in ba ku gane ba, wa in min shay'in, babu wani abu kowane iri ne, mai rai ne ko marar rai ne, mai motsi ne ko wanda bai motsi ne, a sama yake ko a ƙasa yake, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tsarkake Allah yana gode masa. Walakin la tafqahuna tasbihahu, amma ba kwa gane tasbihin da suke yi. Da haka karkace a'a wai abin da ake nufi cikin ikon Allah suke, a'a tasbihin dai suke yi, ji abba kai. Amma waɗanda Allah ya so su ji a matsayin mu'jiza ya sa sun ji. Me Allah ta'ala ce game da Annabi Dawud? Sakharna lahu aljibala yusabbihna wat-tayr. Duwatsu suna tasbih, Annabi Dawud yana subhanallah, duwatsu na karɓa, tsuntsaye suna karɓa. Kenan daman tsuntsu yana tasbihi, dutse yana tasbihi, ginin masallaci yana tasbihi, ginin gidanka yana tasbihi, hotel ɗin da ka shiga ka ɓoye, gadon da kake kansa da karuwa, gadon yana ne da tasbihi, kai kana nan kana sabon Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahu, ku ba kwa jin tasbihin da suke yi. Wasu na kuskure su ce yana daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakuwa ta yi tasbihi a hannunsa. Ko kai ka ɗauki tsakuwa tana nan tana tasbihi a hannunka. Abu Jahal ma in ya zauna kan kujera, kujerar da yake a kanta tana tasbihi. To menene mu'jizar manzon Allah a nan? Allah ya bashi ikon ya ji tasbihin, kai ko baka ji. Sami'a, riwayar ta ce sami'a tasbih alhasa ala yadayhi, ya ji tasbihin. Ba tasbihin ne mu'jiza ba, daman tana tasbihi ko ba hannunsa take ba, amma ba wanda yake ji. Walakin la tafqahuna tasbihahu walakinahu rasulullah sami'a tasbih alhasa. Sai manzo Allah ya ji tasbihin tsakuwa. Kai ka taɓa jin tsakuwa tana tasbihi? Ba ka ji. To wannan ita ce mu'jiza, jin da yayi shine mu'jiza. Amma in ba haka ba, teburin nan da muka ɗora littafi yana tasbihi, littafin ma yana tasbihi, injimin da ya buga littafin yana tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbih. Allah ce ku ba kwa ji ne, kun ba dole sai ka jiya ba. Ko me kake ji? Akwai abubuwa da yawa da gidanka suka faru ba ka ba san da su ba. Akwai abubuwan da suna nan suna faruwa kuma idon ka bai iya ganin su. Da haka ya kamata mutum ya aje kansa matsayinsa, ya aje Allah matsayinsa. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba su darajanta Allah irin darajar da ta dace da shi ba. Mata su kuma sai suka mai da wannan aya ta kaddara, ya ce aiwa man qaddara Allah haqqa qadari, wai abu ya faru bisa kaddara Allah. Kaga dai ba a dai karanta ayat daidai ba, kuma an ɗauki magana an ɗora ta ba inda take. Kadaru a nan ba kaddara ake nufi ba, alqadru daraja, ba alqadru na hukuntawa ba. Wa ma qadarullah, ba su darajanta Allah ba haqqa qadarihi, irin girman darajar da ta dace da shi, ba su ba Allah girmansa da ya kamata ba. Innahu kana haliman ghafura, Allah mai yawan haƙuri ne kuma gashi mai yawan gafara. Wato babu kamala ga Ubangiji wadda ta wuce haɗuwar wa'annan sifofin guda biyu. Irin haƙurin da Allah ke yi babu wani mahaluki da ke yin sa. Domin kai mace ka aje gidanka, budurwar ta ka gane ta, ƙirjinta ya cika, baka sai da aka haife ta ba, baka sai da aka yi renonta ba, baka sai da ta girma ba, baka sai irin kuɗin da aka kashe mata wurin karatu ba. Da rana tsakar gare ta kace kana so ka biya sadaki ka kawo gidanka, amma iko kake ka kasa haƙurin taimaka reni ɗan kaɗan. Amma ka iske bawa wanda Allah ya halicce shi daga ɗigo ruwan mani, ya ba shi shaiɗa, ya busa masa rai, ya ba shi lafiya, ya ba shi abinci, sai da ya ce ƙoshi sai zagi Allah. Da zo nake faɗa min ya raba wata gardama. Wani ne ya sato awaki ya kai makuncin barayi, sai kunci ya ƙi biyansa. To ɗazun nan da rana sai ce a bashi sigari dai tukuna, ya fara busawa. Ya ce to wanda yawa Ubangiji, sai da ya nuni sama, ya ce wanda yawa Ubangiji ne haka Allah ya ce ya azumi na kiya, ban ji tsoro ne kai zan ji tsoronka. Subhanallah alazim. Ubangiji kuma ya kallon shi ba, yana so ya gwada ko Allah bai isa, wal iyaz billah.
Kuma Allah ya shiru ya ƙyale shi. Kuma Allah na nan yana cewa mu yi taima iri ne wa'azi ko shi na dawowa. Kuma ya dawo Allah karɓa ta zai. Wa halimu kamar wannan. Tare da haka kuma sai zama ghafuru ne. Ya yi maka haƙuri, ka yi ta yi, ka yi ta yi, sai ka zo ƙarshe sai ka ce wayo Allah, sai ce yi haƙuri, dawo, dawo, na karɓe ka. Sai ya gafara ya yafe maka. Shi yasa da yawa wanda ya ƙara rayuwar sai na taɓar gaza, amma ya mutu waliyin Allah. To in ba da waɗannan sifofin na Ubangiji guda biyu ba, hilmu da ghufran, halimu da ghafuru, in ba don su ba, wani kai ka san shi kenan ya riga ya tafi. Yana da kyau a kullum mu san sifofin Allah don mu san darajarsa, mu san matsayinsa, kuma don mu riƙa komawa gare shi. Sannan sai Allah ya ce
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Wa idza qara'ta alqur'ana, ya kai annabi, idan ka karanta alqur'ani, to kar kai mamakin yanda suke gudu irin gudun mahaukatan tumakai. Abin da ke faruwa shine ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mukan sanya wani shamaki, abin kariya mai kariya wanda aka kare tsakaninka da su, bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah, tsakaninka da wanda ba su imani da Allah, ba su imani da ranar lahira, sai mu sa wani katon shamaki mai kauri, sai ka kana magana ga ta karara, ko kurma ya isa ya jita, makaho ya kamata ce yana ganinta, amma kuma su ba su iya fahimtar ta. Ƙur'anin kana karanta shi suna jin damuwa, suna jin tsarguwa, zukatan suna nauyi. Waja'alna ala qulubihim akinna. Allah ya ce kun muka sanya wasu marafai akan zukatansu, muka kulle, muka daɗe, an yafqahu, waɗanda ke hana musu fahimci Qur'ani. Wa fi adhanihim waqra, muka sanya wata irin darma ta toshe kunnuwansu. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, in ka kira Ubangijinka shi kadai a cikin alqur'ani, kace banda kowa a kama shi shi kadai, a saki sauran wayanda ake bauta, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya suna masu gudu akan bayansu, nufuran, saboda tsananin kyamar da suke makaratun Qur'ani, da sun ji an sa tilawa sai su zora da gudu. Duk lokacin da mutum ya ji cewa karatun Qur'ani na sa shi damuwa, to fa ya sani shi ɗaya riga gama da shi. Karatun Qur'ani natsuwa yake sanyawa, karatun Qur'ani jawo hankalinka yake yi, zaka ji wani irin sassauci, duk da numfashinka zaka ji shi da kyau in fa kana mumini. To da zarar ya kasance kai ba abin da baka so ka ji kamar ka ji Qur'ani, ka fi so ka ji kaɗe-kaɗe, ka fi so ka ji waƙoƙi, ka fi so ka ji abubuwan da ba su dace da zuciyar mumini ba, to fa zuciyar nan taka ba ta da lafiya, kana buƙatar likita. Ka je ka sami malamin zukata ya baka ƙwayoyin Panadol na imani, ka sa da ruwan karatun Ƙur'ani da tawada sai ka haɗi. In ba haka ba to fa kana cikin matsala, zuciyarka watakila ta kusan mutuwa. In ta mutu mutu tus, to fa ba yanda za a yi ta dawo. Amma in dai bushewa ne to akwai da za a yayyafa mata, akwai azkar da za a iya baka, malami zai gaya ma to ka je ka yawaita faɗan kaza, ko kuma me kake yi da asuba, to ka je ka yi kaza, me kake yi bayan la'asar, ya ɗora ka kan wani aiki, ƙarshen dare ya hana ka bacci wani lokaci. To a takaicin ya ɗora ka kan magunguna, To likitan zai samu maka da mafita in Allah ya so. Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi. Allah ce mun fi kowa sanin abin da suke ji da shi. Suna jin Qur'anin, mun dai hana musu amfani da shi ne kawai saboda mun san munanan, wato mugunyar manufar da a cikin zuciyarsu. Idh yastami'una ilayka, lokacin da suke jin karatunka mun san irin abin da suke ji. Wa idhum najwa, lokacin da suke keɓanta suke ganawa suna mitin, kuma mun san abin da suke yi. Idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, a lokacin da azzalumai suke cewa ba fa wani ne kuke bi ba sai mutumin da an riga an sihirce shi. To kun ce mahaukaci ne. Mahaukaci kowa ya san irin maganganunsa, kowa ya san irin yadda baya da kima a idon jama'a. Magana sama ba a ɗaukar ta da komai. Kun dawo kun ce shi mai sihiri ne, sahir ne. To ya aka yanzu har ya samu hankalin da zai yi sihiri? Kuma ya aka yi sihirce sahabbai, ko ya kasa sihirce ku? Duk don mi da bai sihirce ku gaba ɗaya duk a huta. Yanzu kuma kun da kun ce mashur, shi ma kansa sihiri aka yi masa. To waye masa sihirin? Ina bokan yake? Wannan ya nuna wato ba su da tsayar magana dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce unzur kaifa darabu lakal amsal, dubi da suke ta buga maka misalai su yinan su yinan, fadallu, suka bace, fala yastati'una sabila, ba su iya gane hanya guda da za su haɗu a kanta su yi matsaya akan ka. Domin duk abin da za su faɗa ƙarya ne. In anta illa rasul, kai manzo ne na Allah. Da sun tsaya nan da sun huta, amma tunda ba su faɗi haka ba, to ra'ayoyinsu za su yi ta sassaɓawa, suna bambanta, ba za su gano gaskiyar lamarinka ba. Wa qalu a idza kunna.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Mushrikai sun kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa bayanin da yake na tashin kiyama. Wa qalu, suka ce, a idza kunna 'idhaman, wai yanzu bayan mun zamo ƙasa, wa rufatan, mun zamo rududdigaggu, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu cikin haka nan za a sake tayar da mu sabuwar halitta? Sun manta cewa a da babu su aka yi su. To me zai hana bayan sun narke sun darkake kuma a sake tayar da su? Qul kunu hijaratan aw hadida, gaya masu ba wai ku zama ƙashi ya ta marmatse ya zama tuka ko ya zama habdi, to ba wai haka nan ba, kunu hijaratan, ku zama duwatsu, aw hadidan, ko ku koma ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halittar da tana da girma ga zukatanku. Duk abin da kuka zama ranar tashin nan ba makawa sai mun tashe ku. Fa sai quluna man yu'iduna, za su ce maka to wa zai tashe mu? Qul alladhi fatarakum awwala marra, ka ce musu wanda zai tashe ku shine wanda ya kage halittar ku tun karin farko sadda da babu kai. Shekara 50 da ta wuce babu kai, an kai ka. Sannan ka ce in ka mutu ba iya tada kai? Ka ce wa zai tada kai? Wa ya isa? Wanda isa shine wanda ya ƙasar da babu kai. Fa sayunghiduna ilayka ru'usahum, za su rinka daga maka kai suna girgiza su, wato suna mamaki, yanzu kai haka yadda da wagga magana da kake faɗi. Fa sayunghiduna ilayka ru'usahum, za su rinka haka suna gengeda kai, lalle sannu mai hankali. Wa yaquluna matahu, sai kuma to yaushe za a yi hakan?
Uwayenmu sun mutu ba su dawo ba, kakanninmu sun mutu ba su dawo ba, kakannin uwayenmu sun mutu ba su dawo ba, kakannin kai hadda samu dan Nuhu muna da labarin shi yau shekararsa 5,000 da mutuwa ba mu ga ya taso ba. To yaushe za a tashi? Qul asa an yakuna qariba, kace yana yiwa nan kusa ne ba nesa ba. Ku dai ci gaba da haƙuri, alkiyama za ta tashi, kuma idan kun mutu za ku gane. Yau mai yad'ukum, tuna masu, ka ce musu akwai ranar da Allah zai kira ku bayan kuna cikin kaburburanku, wani cikin ƙasa, wani cikin ruwa, wani cikin cikin kifi, kowa da inda Allah ya yi ajalinsa. Wani ma da ya sun tuɓo daga jirgin sama, da jirgin sama ya watse da shi, ɗaya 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 Allah ya yi da nama sai warwatse garuruwa daban-daban. To kuma cikin haka nan yau mai da ukum Allah zai kira ku. Idan Allah ya kira ku, kowa duk inda wani part, duk wanda wani ɓangare nasa yake, zai tattaro ya haɗu wuri guda. Kun ga da Allah ta'ala ya so ya gwada mu Annabi Ibrahim ya gwada mishi ko bai gwada mishi ba? Khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'i. Aka ce ka samu tsuntsaye guda huɗu, misali ka haɗa da talotalo da zakara da hasbiya da hankaka, ba daban-daban ba ne, ka yayyanka su, ka daddatsa su, ka cire fuka-fukai, ka cire ƙafafu, ka datse kowane kafi, ka fidda kayan ciki, sannan ka cakuɗa su wuri guda. Sannan ka rinka ɗiba, ka aza wannan a wannan dutse, ka aza wannan a wannan dutse, ka aza wannan, ka raba su duwar wasu daban-daban. Sun mad'u da sannan ka yi tsaye ka ce hasbiya, sai ka ga guntaye sun tashi nan sun haɗu da can, wannan ya tashi ya haɗu da wancan, fir, sai kaga ta zo gabanka. Sannan ka ce kurciya, sai kaga wannan ya tashi, wanda ya tashi, wannan fir, sai ta zo wurinka. Duniya aka yi wannan. Sannan ka ce talo-talo, sai ga kun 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 kun. A duniya Allah ya wannan don ya gwada ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kaifa yuhyi al-mauta, ya yake rayar da mutum. To ai da ya ji daɗin wannan ne sai ce rabbi arini anzur ilayka. A zai ka duk abin da ya bi yanzu zai samu. Sai ce to Allah yanzu ganin ka nake son yi. Qala lan tarani, sai ka ce to nan faɗai dakata, ba yanzu ba.
Musa ne ko?
Annabi Musa ne ko? A Annabi Musa ne, gaskiyarka, gaskiyarka. Annabi Ibrahim shi ya roƙi ganin yadda ake tada matattu kuma ya samu. Annabi Musa shi da ya ji muryar Ubangiji ne daɗi ya kama shi, sai ce rabbi arini anzur ilayk, Ubangiji a kware shamaki, ina so gani ga ka. Sai aka ce ba yanzu ba. Yau mai da'ukum fatastajibuna bihamdi, akwai ranar da Allah zai kira ku, kowannen ku zai karɓa kira da godiyar Allah. Ranar duk da mushriki tashi zai yana alhamdulillah alhamdulillah, tsamani yake tana amfaninsa. Ina wa tazunnuna illa bistum illa qalila. A ranar za ku yi tsammanin ba ku daɗe kuna bacci ba, kuna zaton kun tsaya cikin kabari ɗan lokaci kaɗan, ko kuma kun yi rayuwar duniya ɗan lokaci kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin wanda ya fi kowa da imtuwa a aljanna da wanda ya fi kowa azabtuwa a cikin wuta. Wanda ya fi kowa ne imtuwa a aljanna, za a tuno masa wahalhalun duniya, a ce ka tuna lokacin da ka yi takara, ka sha wuya, ka shiga ƙauye, mota ta yi maka faci, takalmin ka yi tsinke, aka yi wani, a ta ya ce ni ce kai gaskiya ni ne na sa yi rayuwar duniya, amma ya wuce bacci ne kawai muka yi nauni ɗaya muka taso. Daɗin aljanna duk ya manta da shi da wahalhalun duniya. A ce haba ko ne sadda ka aure tun ba ta yi ta zagin ka kuna faɗa, ya ce kai ba ni ne ba, ni kan tun ba da ɗaya lahiya lau muke zaune da ita. Ya manta. Shi kuma wannan wanda ya fi kowa shan azabar wuta, bayan tsoma shi a fito da shi sai a ce ka tuno motar nan taka mai AC aljanna? Sai ce wa ni na tuka mota? Wai duk da motar da ya mallaka duniya ya mace da ita saboda tsabar azabar da ya sha. A zai kai bai taɓa jin daɗi a duniya ba. A ce ai an kayi auren raki, ka auri mata kaza kayi, ya ce shi duk bai tuna wannan azabar wuta ta mantar da shi daɗin duniya. Haka ya koyan wa musulmi mu tuna akwai ranar da ko dai daɗi ya mantar da mu wahala, ko wahala ta mantar da mu daɗi, sai ka zaɓi wanda kake so. Allah ka ji yadda mu daɗin da zai mantar da mu wahala. Wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، وآتينا داود زبورا.
Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce ka gaya mu bayi da ya kai manzo, yaqulu allati hiya ahsan, su rinka faɗin magana wadda ita tafi, wato su rinka fitar da kalamai masu amfani, su rinka yin zikirin Allah, su rinka karanta Qur'ani, su rinka karanta littattafan ilimi, su rinka wa'azi, su rinka hana a yi mummunan aiki, su rinka gaya ma junansu magana kyakkyawa. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, bayina ka ce su riƙa zaɓin magana da ita ce tafi, kar su rinka sakin baki suna faɗin abin da bai dace. Inna shaytana yanzaghu bainahum, su tuna shaiɗan yana haɗa faɗa tsakanin junansu. Babu abin da shaiɗan yake farin ciki da shi kamar ya haɗa husuma tsakanin miji da mata, tsakanin yan uwa da sauransu. Wannan shi ne nafsin abin da yan uwa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka faɗa lokacin da suka ga Allah ya ɗaukaka shi. Ga su sun zo a tozarce, a wulaƙance, a wahalce, a yunwace, a talauce. Ga sun zo suna ranka da ya ayyuhal azizu masana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Ya ayyuhal azizu, ranka daɗe, masana wa ahlana ad-durru, da mu da iyalanmu mun shiga wahala. Waje ina bi bida'atin muzjatin, ɗan kuɗin da muka zo da su ba su kara suka karya ba, bai kai ma wanda muka saba zuwa da su ba. Na haka mun zo da raƙuma 9, amma kuma kayan bai wuce kayan raƙumi 3. Fa aufi lana alkai, wa'annan kuɗin namu ka cika mana awo, wa tasaddaq alaina, sauran raƙuman ka kai mana sadaka yadda ka saba. Inna Allah yajzil mutasaddiqin, ka san Allah yana saka ma masu yin sadaka, mutanen kirki Allah na biyan su. Sai ya kalle su, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Kun tuna abin da ya gudana tsakaninku da Yusuf lokacin da kuka fita da shi da safe, kuka bi ta gidan wane, kuka kawo daidai katangar wane, wane ya dangware shi, wane kai ɗin nan kace masa kaza, kuka zo wane ya tuɓe masa riga ya ce ku bari mu yanka akuya mu sa jini mu ce kura ta cinye shi, wane ka ɗauke shi ka kaɗa rijiya, kai kuma wane bayan ya shiga rijiya ka leƙa ka hange shi ka jefa masa dutse. Suka rinka faɗin abin da duk duniya kowa bai san shi ba in ba Allah ba, don ba abin da za su taɗi da wani ne ba. Qalu a innaka la anta Yusuf, suka ce ranka da ko kai ne Yusuf din? Qala ana Yusuf, ya ce lalle ni a Yusuf. Kyale ku kawai ne ku je ku dawo, kuna ta wahala. Na san kullum da kuka zo na gane kuka yi magana da Ibraniyanci na nuna muku ban iya ba ne muku Larabci, ni ne dan uwanku Yusuf. Wa hadha akhi, wannan kuma dan uwana ne, gashi Allah ya hada mu, kun raba mu yau ga mutane. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace ku sani duk wanda ya ji tsoron Allah ya hada da haƙuri, ga takawa ga haƙuri, to Allah baya tozarta ladan masu kyauta. Shi yasa kuga Allah ya kawo nan matsayi. Qalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Suka ce kai, amma dai Allah ya ɗaukaka, ya fifita ka akan mu, Allah ya zaɓe ka akan mu, mun nisantar da kai daga ubanka, mun tozarta ka, mun mayar da kai bawa, yau ga ka kai ne muka duka muna ta kai da kai mu sani. To shine Allah ta'ala ya faɗi addu'ar da yake yi. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min ba'di an nazagha ash-shaytanu. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Yace to baba, kaga darajar da Allah ya kawo mu gare ta, kaga ni'imar da yau muke cikin ta, min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati, Bayan da shaidan yayi nazga, ya haɗa faɗa, ya shigar da husuma da rikici tsakanina da 'yan uwana. To shaidan ba abin da yake masa farin ciki idan ya kawo husuma tsakanin musulmi. Da haka ku yi ƙoƙari ku rinjaye shi, in ji Allah. Ya ce inna shaitana yanzaghu bainahum, ka faɗa ma bayina cewa shaidan yana ƙoƙarin ya shigar da husuma tsakaninsu. Inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina, hakika shaidan ya kasance maƙiyi ne mai bayyanannar adawa ga mutum. Rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shi yafi kowa sanin lamarinku. Duk abin da kuke ciki ya sani, sana abin da maslaha ku ya sani. In ya baku umarni ya san me yasa ya baku umarni, in ya hana ku ya san me yasa ya hana ku. In ya sha yarhamkum aw in ya sha yu'adhibkum. Idan Allah ya so sai ya baku ikon yin abin da za ku samu rahama, sai ya ji kanku. Idan kuma ya so sai ya bar ku ku lalace, sai ku shiga cikin azabarsa. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, manzo Allah ka sani ba mu aike ka don ka zama mai fakon al'amarin su ba, ba mu sa ka bibiyar abin da suke ciki ba. Wannan kalmar yana da kyau mutane su rinka sa ta a cikin tunaninsu, cewa annabin Allah da aka aiko ba a ce ya tsare mutane ga abin da suke yi. Wani duk da matarsa in kaga hisabin da yake mata sai lahira ake yin sa, ƴaƴansa haka. To ba a ce ka koma raqibu da atidu ba, duk abin da suka yi sai ka rubuta ko ka sa ido ko ka tambaya. A abin da ya fito fili a yi magana, abin da ya ɓoyu a manta da shi. Allah kaɗai ya san sirri, shi alimu sirri wan najwa. Sannan duk duniya kowa na da asiri, in ka ce sai ka bibi asirin mutane to sai Allah ya tona naka a kasuwa. Kamar da Mujaddidi Usmanu Allah ya masa rahama yake faɗa cikin Ihya Sunna, ya nakalto daga wani bawan Allah ya ce na ga mutanen da ba su da aiki sai tonon asirran mutane, sai Allah ya bi su ya fallasa su tsakiyar rana. Na ga mutanen da suna da matsaloli, suna da ayyuba, amma sun kame kansu daga ayyuban mutane, sai Allah ya rufa musu nasu asiri. Da haka man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Idan ka zama kai al'adar ka ita ce da ka lura da aibin mutum shikenan ka je ka rinka fallasa shi, to akwai ranar da Allah zai kama ka ya fallasa ka, sai an ji ka gari ma rediyo. In baka ci sa'a ba a ji ka Aljazira, duk duniya ta ji ka. Ko a sa ka ga misali Hausa TV ba ta labarai ba, Sunna TV haka, sai a sa ka ga CNN, shikenan duk duniya ta gama jinka. To amma in kana kallon al'auran mutane kana rufewa, duk wanda ya laifi sai ka ce gafarallahu la satarallahu alai, to kai ko sai Allah ya sa suturta ka, ya barka cikin asirinka, ka mutu cikin rufin asiri, Allah bai tona ka. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. To bale lahira dama ita yawma tublas sara'ir ce, ita dama sunanta kenan yawma tublas sara'ir, ranar da ake tona asirrai. Ranar duk wani fayil da an ka sa ƙarƙashin loka an ka kulle bayyana shi ake. In ma ka cinna ma ofishin wuta ka ƙone, to a alƙiyama akwai copy, akwai original copy ba, ba photocopy ba, wanda Allah zai fito da shi. Duk sirrin duniya da ake yi to a alƙiyama ba sirri ba ne, a fili yake faɗarsa. Shi yasa gaban kowa Allah ke hisabi ba ɓoye. Amma cikin haka Allah yana da bayin da ya ce fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Za a masa hisabi mai sauƙi. In Allah na sun maka hisabi mai sauƙi sai maka na shekara shekara, sai a ce 2014, sai ka ce a lokacin ina ɗalibi a jami'a wannan Tafawa Balewa da ke Bauchi. A ce to a wannan shekara ka riga ka aure? Ce ai ban riga na aure ba sai 2015. A lokacin ne na haɗu da budurwa ta yan Maiduguri, muka je aka ɗaura aure. To 2015, sai ka ce to 2015 kuma ina NYSC. Sai ce to daga nan kuma sai ka ce 2016 na kama aiki ma'aikata finance. Duk wannan almundahana da kai ta file file sai a dunkule ta cikin tambaya guda sai a yi gaba. Lakin man nuqisha al-hisaba yahlak. Man zala ce kowa aka bi diddigin file ɗinsa wallahi sai ya shiga wuta. Babu wanda bai da laifin da zai kai shi wuta. Amma mu yawaita neman gafara Allah, shi yasa ki so istighfari. Istighfari yana ƙone zunubi, sai a waye gari a fayil ɗinka ma a shafa ba gan shi ba, Allah ya batar da shi. Ita lada ba ta ɓoyewa, ba ta ɓacewa, don ita dama ana yin ta da original maka ce wadda Ruwa ba su wanke ta. Amma zunubi daman makar da ake fensir da fensir ma ake rubuta maka. Kuma istighfari kilina ne da za a shafa gaba ɗaya diba babu. A zo lahira ina fayil ɗinka na zunubi, sai ɗauko shi empty. Kai, Allah kai mana gafara. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Ubangijinka ya fi kowa sanin wanda a sama da wanda a ƙasa. Hikimar Allah ta sa ba abin da ya ɓoyu gare shi. Yana ganin kowa, yana ganin komai, yana jin motsin kowa, yana jin motsin komai. Abin da ake gaban idonsa ake yi, kuma bisa kunnen, bisa jinsa ake yi. Allah yana jin komai, yana ganin komai, ba abin da ke ɓoyuwa gare shi. La takhfa alaihi khafiyatun fil ardi wala fis sama. Duk abin da ke ɓoye ma mutane bai iya ɓoye ma Allah a ƙasa ne ko a sama. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Duk da kyafta wadda idon kake yi kai tsegumi, Allah yana ganin ka. Kai abin da ka ɓoye a zuci baka bayyana ba, shi ma Allah yana gani. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyin ala ba'd. Allah ya ce hakika mun fifita wasu annabawa akan wasu. Kowane annabi yana da wani annabi sama da shi. Sannan manzanni suna sama da annabawa. Sannan ulul azmi suna sama da sauran manzanni. Sannan Muhammadu Rasulullah yana sama ga saura. Bayansa sai Annabi Ibrahim. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Ibrahim da Annabi Nuh da Annabi Musa da Annabi Isa, wannan ulul azmi ne, Allah ya fifita su akan saura. Wa ataina Dawuda zabura. Shi kuma Annabi Dawuda mun ba shi zabura wadda yake karantawa, yana rerawa, yana lilo, yana jin daɗi, mutane suna sauraron sa, suna murna da ita. Don haka yadda Allah ya fifita mutane, wani sarki, wani talaka, haka annabawa wani ya fi wani. Wani annabin dole ya duka ma wani, wani annabi dole ya gaida wani. So duk ƙarshen su gaba ɗaya shugaban su shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, shine wanda akai shi yayi sallah a matsayin limamin su. Allah ka samu a tuta sarana alkiyama. Walid alladhina za'amtum.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة، يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا.
Walid alladhina za'amtum min duni. Annabi, ka gaya musu ku yi ta kiran waɗanda kuke raya cewa abin bauta ne bayan Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, cikin su babu wanda yake iya kuraye muku cuta. Wala tahwilan, babu wanda zai iya sauya muku yanayi. Idan kana cikin ciwo, in ka shekara kiran gunki baya baka lafiya. In ka shekara kiran waliyi baya baka lafiya. Idan kana cikin wahala ko kunci ko talauci, duk shehin duniya in ka kira shi baya baka arziki, baya canza maka yanayi, baya iya sa ka samu abin da kake so, baya iya hana cuta ta same ka. Idan ajalinka ya zo baya iya hana mala'ikan mutuwa ya karɓi rayuwarka. Wala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwilan, ba su iya canza muku yanayi. Ulaika alladhina yad'una, waɗannan da suke kira kamar mala'iku da annabawa da salihai da waliyai bayan Allah, mutanen kirki, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, kowane su ne bai yake wace hanya ce za ta sadar da shi da Allah. Shi ma ya yarda bawan Allah ne. Kai ka riƙe shi matsayin Ubangiji, shi kuma ya riƙe Ubangiji matsayin Ubangiji. Ya nuna kenan kai ba daidai kake ba, domin shi bai yarda Ubangiji ba ne, da bai riƙe wa Ubangiji a matsayin abin bauta ba. Ayyuhum aqrab, Allah ya ce duk waɗannan da kuke bauta kowane su da ganganto suke wa zai fi kusanci zuwa ga Allah. Don haka in dai kana bautar wani bawan Allah ne, to ka sake shi ka kama Allah. Ko wani clip da na gana yawo da shi a WhatsApp na wani shehi a ƙasar Nijar, yana bayani cewa wai waliyai su muke riko, su ko su riƙa Allah. Abin joining ne. Sai yana ba da labarin wali dan Nasiru mai daliya.
Mai daliya ba wanda ya ce wani malami ne fa wai gogagge ko wani wali, a sun mai da shi wali. Iyaka dai yayi daliya ta kuma daliya ba wai ba littafin addini ba ne, ba na ibada, littafin adabin larabci ne. Sannan ba a san shi da wani littafi na tafsirin Qur'ani ko na sharhin hadisan annabi ko na wa'azi ko na gwadin darajojin annabi da sauransu. A'a, wai ya zama waliyi ta yadda ya yi tafiya da wani almajirinsa kan ruwa, sai ce da kaji na kira ya Allah, sai ka ce ya dan Nasiru. Ya ce wai sai shaɗan ya lallabo, sai ce to shi yana kiran Allah, kai kana kira ne, ka kira Allah mana. Ya ce ya Allah, sai shi ma almajiri ya ce ya Allah, wai sai ya nutse. Kada sababu ɗan rena wayo irin wannan. Wai daga ƙarshe sai da wali ya kamo shi, ya ce aka yaka, ya ce wallahi wani ne ya zo ya ce mini wai in daina kiran ka in kira Allah. Ya ce ai ba kai saka kira Allah nan ba, wa kai nan mu mun kai saba kira Allah. Wallahi ya ku Ahlus sunna, ku gode ma Allah, ku dai adda lafiyar ƙwaƙwalwa. Wallahi duk irin wannan kai ka san tabuwa ce. A ce wai Allah bai iya tsirar da kai, wani zai tsirar da kai ba Allah ba, wannan tabuwa ce. Kuma miliyoyi su yarda da wannan magana, su yarda cewa su ba su kai matsayin su kira Allah ba, saboda ba su karanta littafin Allah. In sun karanta ba su fahimta abin da Allah ce, in sun fahimta ba su yarda, saboda mai saboda sun gina fahimta su akan wani. Da Allah ta'ala ne cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Bas dan daɗin Qur'ani ba inda mutane. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina sun tambaye ka labari na ce ina nan kusa da su. Ujibu da'wata da'i idza da'ani, duk mai kira in ya kira ni zan karɓa masa. To sannan ka ce ba a kira Allah, kira wani dan Nasiru, dan Nasiru wa ko Nasirun da abba ba ne ba a kira bane shi. Allah ya ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Duk wani waliyin da kake kira in dai waliyin gaskiya ne, to wa yarjuna rahmatahu, suna ƙaunar rahamar Allah, wa yakhafuna azaba, suna jin tsoro azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahzura, hakika azabar Ubangijinka abin tsoro ce wadda ya kamata mu ɗauki dukkan matakai na ganin cewa mun nisance ta. Waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya faɗa, ibtigha'ul wasila da arraja da alkhawf, su ne manya-manyan matakan da za mu bi Allah mu samu kuɓuta, mu samu jin ƙayinsa. Yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Wasila ita ce duk ibadar da za ta sa Allah yarda da kai. Amma wasu suka ce a'a, wasila ita ce ka samu wani shehi ka sa tsakaninka da Allah. In ka riƙe wani shehi shikenan baka da matsala, a lahira shehi shi zai cece ka. To wannan ya nuna ba su karanta littafin Allah. Domin abin da Allah ta'ala ya ce wa kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. A ɗaya ayar Allah ta'ala ce man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi. Waye isa ya ceto gurin Allah sai da izinin Allah? Ba wanda isa ya ceto a gurin Allah sai idan Allah ne ya ce masa ya je ya ceto. Sannan kuma ba wanda isa ya ceton wanda ya ga dama sai da ya ceton wanda Allah ya so kuma ya ga dama. Kaga ashe ka bi Allah ya fi ka bi kowa. In Allah zai ba da ceton ka, shi zai ba da ceton ka ga wanda ya ga dama. Inna azabar rabbika kana mahzura. Hakika azabar Ubangijinka abin sauna ce, abin gudu ce. Allah kare mu daga azabarka. Wa in min qaryatin.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة، إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah.
Allah ce babu wata alƙarya daga cikin alƙaryun da suka ƙaryata manzanni face labudda mun halaka su gabanin ranar alkiyama, aw mu'azzibuha azaban shadida, ko mu'azabta su azaba mai tsanani wadda muka rubuta musu. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan rubutaccen abu ne cikin littafin Allah. Saboda haka duk mai tuba zuwa ga Allah ya tuba, in ba haka ba azabar Allah ba ta nisa. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Wa ma mana'ana an nursila bil ayati, Allah ce ba wani abu ne ya hana muna mu saukar da ayoyi ba waɗanda kafirai ke neman a saukar. Kafirai sun yi ta ba da shawara cewa to Muhammadu, in dai kana so mu yadda da kai, to ka ce Allah ya yi kaza, Allah ya mayar da dutsen Safa ya koma zinari zalla, mai ta kwasa ganima, sai mai dalalle kai annabi ne. Ko kuma in rowa kake yi baka son mu samu, to Allah ya fidda ma da lambu, kowa ya san maka duk duwatsu ce, tsakiyar duwatsu nan sai ɗaya muga duwatsu sun farfashe, sai Allah ya fidda ƙasa nan take, sai ga taki, sai ga tsire, sai Allah ya fidda maka gona kana shaƙatawa. Mu da mun zo mun ka sha gwaiba, mun ka sha mangoro, za mu ce ranka daɗe Muhammadu Rasulullah. Reni wayo iri iri. Allah ya ce wa ma manana an nursila bil ayati, ba wani abu ya hana wa'annan alamomi, wannan hujjoji, wannan mu'jizoji su suke cewa a bayar, ba wani abu ya hana mu baka su ba illa an kazzaba biha al-awwalun, sai saboda can farko mun ba da ayoyin an ƙaryata. To kai kuma al'umma ka al'umma ce marhuma, al'umma ce da ba mu son ta kai ga yin abin da za mu halaka ta, don duk wanda an ka saukan ba ya ƙaryata halaka shi ake yi. Wa ataina samudan naqa, Allah ya ce samudawa ai sun yi irin wannan, suka ce Salihu ka zo muna da aya in kunta minal mursalin, in dai kai manzo ne to muna son aya. Qala hadhihi naqatullahi lakum fiha shirbun, la hadhihi naqatullahi laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. To ga taguwa nan Allah ya kawo, amma za ku bar mata rijiya yau ku sha ruwa gobe, amma radda duk ta sha ruwa ku ko za ku sha madara da gare ta. Duk alƙarya kowa ya zo ya taɗa ya tatsa madara ya cika kwaciyarsa ya aje gida. Abinda ɗaya Allah bai so ku taɓa mishi wannan boyarsa, Allah bai son haka nan. Kuma da cikin dutse suna kallo dutse ya ɓarke, sai ga taguwa ta fito wanda ba taɓa gani ba. Kusan taguwa raƙuma mace, ba haifuwar ta aka yi ba, ba ta da uba, ba ta da miji, ba ta da uwa, cikin dutse Allah ya tsaga ya fidda ita. To ga aya nan, kun ce aya, to ga ta nan, amma wuyin ku ku taɓa ta. Allah ce wa ataina samudan naqata fa zalamu biha, suka yi zalunci ga sha'aninta. Fa aqaru naqata wa atawa amri rabbi, kamar da a wata ayar Allah ya faɗa. Sai suka kama taguwar nan suka yanka ta, suka ce haka ta hana mana shan ruwa, wallahi ba mu iya. Aka samu wani kuddaru ya kama ta ya taushi, suna shewa, suna dariya, suna kuwa, suna tafi, ya kashe ta. Sai Allah ya ce fa aqaru, duk su sun ka kashe ta, saboda da yadda su an ka kashe ta, da farin ciki su da murna su an kashe ta. Fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Da suka yi haka nan sai Allah ta'ala ya halaka su. Allah ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba wata manufa ke sa mu aiko ayoyi ba sai don mu tsoratar, mu sa mutane su gane gaskiya kuma su koma gare ta. To a nan ya kamata mu kwana. Akwai tambayoyi? Kuna da lokacin amsa tambayoyi? Babu. To abin da muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya bai mu ikon aiki da shi. Ya mu kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya muna afuwa, muna gafara. Allah ya ba mu lafiya ga jikinmu, Allah ya ba mu lafiya ga zukatanmu, Allah ya ba mu lafiya ga ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya amintar da shugabanmu, ya ba shi lafiya, ya dawo mana da shi lafiya, ya zaunar da shi a ƙasarmu lafiya, ya ba shi basira da hankali da fahimta da iyawa, ya samar da canji na gari, ya samar da ci gaba wanda za mu yi farin ciki da shi, mu murna da shi. Ya Allah, ka ba shugabanninmu dukkansu alheri da lafiya da kuzari da ƙoƙari da himma da basira. Ya Allah, malamanmu ka ba su ikon faɗin gaskiya. Talakawanmu Allah ka yassare musu halin da al'umma take ciki na rashi da fatara da tsadan al'amura, Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ba mu damina mai albarka. Wannan zafi da ya tsananta, Allah ka kawo ruwan sama. Allah ka sa mu yi noma mai amfani mai albarka, mu wadatu da abinci har mu wadatar da wasu.
Allah ka yalwata arzukan mu, ka kare mu daga fitinu da musibu da bala'o'i gabaki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا